Zindikin wanda yake wanda suke sauraron bidiyoyi a yau daga jiya zuwa shekaran jiya zuwa 'yan kwanakin nan sun ga wani cikakken arne tatacce wanda ake gaya masa Alkarmawi, wanda mutumin Kano ne, ɗan Tijjaniya ne, ko in ce ɗan ɗariƙa ne, wanda ya fito ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da raƙumi kai tsaye.
Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne yana ta tajalli.
Ya ce in ka ga shehunka da kake ƙauna a mafarki, to annabi ka gani, na farko kenan.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Ka gani, ka ga shehi ma, ka ga annabi kenan. Koran nan wata mata ta zo min tana ta kuka.
Annabi na farko kenan. Waɗannan shehunan wanda waɗansu a cikinsu da su gwara Benjamin Netanyahu, su ne za a ce wai in ka ga wani a cikinsu wai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, na farko kenan. Abu na biyu, Alkarmawi ya ce idan ka ga raƙumi a mafarki, to lallai tabbas annabi ka gani. Shi ba buga misali yake ba, tabbatarwa yi. Amma abin da zai baka mamaki a wannan kafircin da wannan zindikancin da wannan renin da ya yi wa annabi da wannan cin mutuncin annabi, cin mutuncin ƙarshe, wanda raƙumi fa a dabbobi shine ƙarshen wanda yake mara basira, ko in ce shine ƙarshen wanda yake bai da hankali, bai ma san inda ya kamata ya bi ba in ya shiga daji. Domin shi raƙumi fa, idan masu waɗanda suka san raƙumi da kyau suka ce in raƙumi yayi nan yayi, ma'ana in yayi gabas, to in zaka neme shi wai aka ce kai yamma, saboda tsabagen hauka irin nasa, saboda irin yadda raƙumi ya kai ga rashin basira na in ya bar gida bai ma san ta hanyar da zai dawo ba. Amma da wannan hauka da raƙumi ya siffanta da shi, da in raƙumi ya gawurta saboda tsabagen shi a dabbobi ma shi raƙumi dabba ne, hayaƙi ko wuta yake fitarwa, wuta ke fita ta bakinsa. Amma a haka Alkarmawi ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa in ka gan shi a mafarki wai raƙumi ka gani. Ba Allah ya siffanta Annabi da wannan ba a Ƙur'ani, ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta kansa da in ka ga raƙumi a mafarki shi ka gani ba. Alkarmawi kurin ya sha bidi'a da kafirci da shirkarsa ya ƙoshi, kurin ya fito ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan maganar. Kuma kurin a Kano ana nan an zira masa ido saboda kin Allah da munafunci da rashin mutunci da iskanci irin na waɗanda suka yi zanga-zanga, ko na irin na malaman da suka zugo yaran da suka yi zanga-zanga, waɗancan yaran 'yan sholi, saboda rashin mutunci. Amma har yanzu babu wani shehu guda ɗaya, babu wani wanda yake ƙaryar kare annabi guda ɗaya a cikinsu, saboda ku munafukai ne. Ko da yake ni ban yi mamaki ba, domin abin da nake zargi, kuna da alaka da gwamna ne. Wallahi kuna da alaka da Abba Kabiru Yusuf, shine abin da ni nake zargi. Shi yasa da Alkarmawi ya zagi annabi zagi na karara, har yanzu an kasa kama shi, saboda tsabar mu an raina mu. Malam Lawan bai faɗi mummunar magana kan annabi ba kwata-kwata. Misalin da ya kawo ba akan annabi ya kawo ba, domin hadithin ba da alaka da annabi. Amma Malam Lawan ba irin balahirar da a yanzu a Kano ba a tayar saboda shi ba, saboda kun raina mu. Har wani kwamiti aka yi na shura na ƙarya saboda Malam Lawan, saboda ana son a ci masa mutunci. To na rantse da Allah ba ku isa ba, kuma ƙarya kuke yi. Kuma Abba Kabiru Yusuf, mun gaya maka, wallahi zaɓe ka faɗi. In dai har za a zo a zagi annabi, a cewa annabi raƙumi, ka kasa ba abin da kai, amma kana tsama ka wulaƙanta Malam Lawan, wallahi kunya kun gama ji gaba ɗayan ku, tun daga kan madugun kun kwasira wallahi zuwa kan gwamna, wallahi kun gama jin kunya. A cewa annabi raƙumi amma shiru kake ji. Dama ba a maganar waɗancan malaman, domin su waɗannan reject ne, ba a ta tasu. Har wani mara kunya da ake ce masa Muhammad Abdul Aziz mu yake kirawowa, domin ya kira Abu Salma a waya yana masa barazanar wai muna magana kan malamai, yana masa barazanar cewa zai sa a ɗauke shi. Ina jin ɗanki da nafin ne, kuma wannan duk inda yake sai mun nemo shi, sai mun ga uban da ya ɗaure mu gindi kan malaman da suke Najeriya. Yana nan ana ce masa Muhammad Abdul Aziz, muna da nambobin wayarsa. Yana kiran ɗaiɗaikun mu yana mana barazana, kuma wallahi duk kowaye ubansa wallahi sai mun nuna masa wallahi bai isa ba. Ku ji da kyau, cikin malaman ɗariƙan da kuka tura shi, kun tura shi ya muku aiki, amma zai yi da na sani. Kuma mun rantse da Allah, in mun kama shi, duk shehun da hannunsa a ciki sai mun wulaƙanta shi, kuma za ku gane mun gaya muku. Ba kuna ba daurin gindi kuke ganin gwamna daure muku gindi ba, mu ba ku san su waye suka daure mana ba. Kuma mun fi ƙarfin wani ɗa ya zo yana zare mana ido. Wani a cikin ku ya zo ya ce wa annabi raƙumi, amma ku kasa cewa komai. Amma yanzu kuna son wanda yake karanta Jawahirul Ma'ani kun masa sharri wai da cewa wai ya ci mutuncin annabi, bayan abin kun san ƙarya kuke, kun san ku munafukai ne.
Amma ga wannan da ya zo yi waccan maganar, babu a cikin ku wanda ya fito yi magana har yanzu. Ba 'yan zanga-zangar, babu shehunan da suka ce Malam Lawan ya ci mutuncin Annabi, saboda munafukai ne kuma kiya Allah. Shi yasa muka ce wa mutane ƙarya kuke yi, ƙarya kuke, ƙarya kuke, ba Annabi kuke karewa ba, kuna kare shehunnai ne. Ai Masussuka da ya zagi Annabi, ya baje hadisan, ya ce duk abin da aka faɗa aka ce Annabi ne ya faɗa, ƙarya ce, babu. Da yake yana yaban shehunne, har tare da shi kuke maulidi. Yau an waye gari Masussuka kun kira shi, tare da shi yanzu za ku yi harka. Iya ƙarshen abin kunya kenan. Wallahi kun gama jin kunya, kuma wallahi mun gaya muku.